لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Allah baya son aljahara bayyanawa bisu da mummuna min alƙawli ta magana, mutum ya riƙa bayyana magana mummuna, Allah baya son haka. Sai dai a halin da illa man zulima, sai wanda aka zalunce shi, shine idan ya bayyana magana da ba da labarin abin da aka yi masa, kamar ya ce wane ya ƙwace mun kaya, ko wane ya yi mun sata, ko wane ya doke ni, da shauran irinsu.
Na'am.
Shi ne kurin zaluntarsa aka yi yake faɗa. Amma idan ba haka ba, to duk su'u Allah baya son a bayyana shi. Wa kana Allahu sami'an, Allah mai ji ne, mai jin maganar wanda aka zalunta ne, aliman masani ne kuma da halin wanda ya zalunce shi. Na'am.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا غفورا.
Idan kuka
فإن الله كان عفوا قديرا.
Idan kuka bayyana khairan alheri makani jahri su, a wurin da za ku yi fantsali da mummunan magana ka faɗi alheri, au tukhfuhu, ko kuma ku ɓoye maganar, au ta'fu, ai au ta'fu an su'in, kai rangwame a filan wato zaluntar taka da aka yi. To in haka ta abu, fa inna Allah, hakika Ubangiji, kana afuwan, shi ma mai yawan rangwame ne, kadiran mai iko akan komai.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا.
Hakika waɗanda
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Waɗanda wato ainihin suke kafircewa billahi da Ubangiji da ainihin manzanninsa, suke son su raba tsakanin Ubangiji da manzanni. Ma'ana raba tsakanin Ubangiji da manzanni, mutum ya ce ya yi imani da manzo wane amma bai yi imani da wane ba. Allah ku cewa ya yi imani da dukkanin manzanninsa, bai ce mu bar wani kar mu yi imani da shi ba. Idan mutum ya yi imani da manzannin amma ya ce bai imani da wani ba, kamar yadda Yahudu suka ce ba su imani da Annabi Isa ba, ko kuma kamar yadda da Yahudawan da Kiristawan suka ce ba su imani da manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, to imaninsu da Allah imanin ƙarya ne, imanin ƙarya ne, ƙarya suke wa Allah. Imani da Allah shine ka imani da Allah da imani da dukkanin manzannin Allah. Amma in ka fitar da wani ka ce baka yarda da shi ba, alhali ko ya tabbata annabi ne a wurin Allah, manzo ne a wurin Allah, yanzu a ce ai shakku a manzancin Annabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Manzancin da rubu'in duniya suke itirafi da shi, dan wani kafirin banza mai tukakken haƙorin cin kare na cin kare ya zo ya ce wai Annabi Muhammad kaza kaza ne, shikenan kuma wannan din sai ya tabbata. Kafiri mai haƙorin cin kare idan ya faɗi wannan shikenan sai a tabbata. Rubu'in duniya, don ka kasa duniya kashi huɗu, musulmi sun kusa haka, duk suna itirafi da manzancin Annabi Sai wani ɗan iska na tukuna a kusa da dutse wai ya ce wai Annabi Muhammad kaza kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har arnan ƙasar nan muna jin su da kunnen mu su riƙa ambatan Annabi Muhammad da abin da bai kamata ba. Idan mun magana a ce mu musulmi mu ne masu neman tashin hankali. Menene neman tashin hankalin musulmi?
Kana ji ana aibata manzanka ko ana aibata addininka, a ce ba za ka yi magana ba? A ce ba za ka yi magana ba? In kai magana a ce kai ne kake da san tashin hankali. Menene san tashin hankali? Menene san tashin hankali? Sai a zagi annabi Muhammadu ko a aibata shi, a ce a faɗi wata magana da bata dace ba. Mu ko dukkanin imanin mu da shi ne, da Allah da shi ne. Kuma shi kenan sai mu shiru dan kada a ce mu masu san tashin hankali ne. To Allah Ubangiji madaukakin sarki yana jin mu, yana ganin mu. Kuma Allah ta'ala zai taimaki musulmi a ƙasar nan. Duk wani mai son ya wulaƙanta musulmi a ƙasar nan, in Allah ya yarda sai mun ga iyaka. To shine wato ainihin da yake cewa waɗanda suke kafirta da Allah da manzon Allah, suke so su rarraba tsakanin Ubangiji da manzansa ko da manzanninsa, shine su ce numinu bi ba'd, mun yi imani da shashi, wane da wane dai mun yadda manzo ne, wa nakfuru bi ba'd, amma wane da wane ba mu yadda ba. Wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila, suna so su riƙe wato wai hanyar su kenan, tafarkin su kenan, wato ko kuma addinin su kenan, ko kuma aqidar su kenan, mun yadda da wani annabi amma ba mu yadda da wani ba. Ulaika humul kafiruna, waɗannan su ne kafirai haƙƙan na gaskiya. Wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce mun yi tanadin azaba ta wulakanci ga mutanen da suke kafirai. To mu je malam.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa kuma ba su rarrabe tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah ba, wato suka yi imani bi kulliyatil anbiya'i wa rusul, sun yi imani da dukkanin manzanni. Ula'ika, waɗannan, sawfa yutihim ujurahum, da sannu Allah zai ba su sakamakonsu. Wa kana Allahu ghafura, Allah mai yawan gafara ne, rahiman, kuma mai jinƙai ne, mai rahama ne.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Waɗanda aka ba su littafi suna tambayar ka wai ka saukar musu da kitaban, wai wani littafin, minas sama'i, daga sama. To ba kai suka fara yi wa wannan tambaya ta ta'annuti ba, da akan kama ba suka fara, to shikenan sai a ce watakila ba su sani ba ne. A'a, ai sun tambayi Annabi Musa abin da ya fi haka girma, ko ko abin da ya fi haka jahilci. Shine faɗarsu da suka ce da Annabi Musa, arina Allah jaharatan, nuna mana Allah mu gan shi kuru-kuru da idanu. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu, tsawa ta kama su, aka rangwatsa musu tsawa, bi zulmihim, da sababin zaluncin su. Sannan kuma sun mattakhadhu ijla, su ga irin miyagun aikin su. Bayan nan kuma wanda suke tare da Annabi Musa kalimullahi, wanda Ubangiji ya zantar da shi, su ce wai ainihin ɗansa shine ubangijinsu. Sannan suka riƙi ɗansa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan wato ayoyi mabayyana sun zo musu, wato na Annabi Musa, ayoyin nan guda tara duk an bayyana musu su. Fa afauna an zalik, muka yi rangwame a biran wannan abin da suka yi. Wa ataina Musa, muka ba wa Annabi Musa sultanan, wato ƙarfi ko hujja, mubinan, wacce take a sarari. Na'am.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تأدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Mun ɗaukaka dutse fawqahum a samaniya ta su akan kansu. Duk abin da ya wuce baya Allah ke gaya mana. Mun ɗaukaka dutse a kansu da aka saukar musu a taura, aka ce dutse ya ɗaga ya tsaya a kansu, ko ku ba da gaskiya ko a sako ni. Da mun bi, mun bi, mun bi. To, mun ɗaukaka dutse a kan kansu bimin saƙihim, da sababin ɗaukan alkawarin da suka nika neman saɓawa. Wa kunna lahum udkhulul baba, muka ce da su ku shiga ƙofar Baitul Maqdis sujjadan kuna masu sunkuyo. Ba su suka shiga suna masu sunkuya, amma kuma suka faɗi wata magana ba wacce aka faɗa musu ba. Wa qulna lahu la ta'du fi sabti, muka ce kar ku yi su a ranar Asabar a cikin zamanin Annabi Dawud, amma suka ki suka yi sun, suka riƙa yin sun a ranar Asabar din. Allah ya shafe su, ya mai da waɗansu birrai, waɗansu kuma ya mai da su alhantar. To, wa ahadna minhum mithaqan, mun riƙi alkawari galizan mai ƙarfi minhum daga bani Isra'ila. To,
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
To, fa bima naqdihim, to za ku ji Allah ya ce mun riƙi alkawari babba ko ƙarfa daga bani Isra'ila, amma ai ba su yi alkawarin ba, ba su cika alkawarin ba. Allah ya ce fa bima naqdihim, ai bi sababi naqdihim, da sababin warware wasu mithaqahum, alkawarin da suka riga daga wajen Ubangiji, wa kufrihim, da kafircin su, bi ayatin lahi, da ayoyin Ubangiji, wa qatlihim al-anbiya, da kashe wasu ga annabawa, kamar yadda suka kashe Zakariya, suka kashe ɗansa Yahaya, bi gairi haƙƙin, ba tare da wani dalili na sun cancanci a kashe su ba. Duk da wannan, wa qulubuhum qulubu wa qawluhum, da faɗarsu da suka ce qulubuna ghuluf, da aka yi musu wa'azi aka ce to ku karɓa, suka ce ai mun zuciyoyin mu a rufe suke, ba sa fahimta. Ubangiji ce bal daba Allahu alaiha, Allah ya yi danka akan zuciya ta su yadda ba za su fahimci gaskiya ba, bi kufrihim, amma da sababin kafircin su. Fala yu'minuna, ba za su ba da gaskiya ba, illa qalilan, sai kaɗan daga cikin su. Na.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
To, haka nan wa qawlihim, da magana ta su da suka ce a to na ji. Wa bi kufrihim, da kafircin su, wa qawlihim, da maganganunsu, wato ainihin ala Maryam, a bisa as-sayyida Maryam da suka yi mata buhtanan ƙarya aziman babba, suka ce ta yi lalata da wannan magana. To, mu je.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
To, da faɗarsu inna qatalna masiha, mun kashe Almasihu Isa ɗan Maryama manzan Allah, wa ma qataluhu, Ubangiji ce ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su soke shi ba, ko ba su yi masa salbu ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an kamanta musu da wani. Wa innal ladhina ikhtalafu fi, hakika waɗanda suka yi saɓani a cikin al'amarin Annabi Isa, lafi shakkin minhu, Sun tabbata a cikin shakka daga gare shi, waɗansu ce ɗan Allah ne, waɗansu ce annabin Allah ne. Shakkar kuma ma lahum bihi min ilmin, wacce ba su da ilimi a cikin ta, illa tiba azzan, sai dai bin zato kurin. Wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, yaqinan, a sakankan cewa. To.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Bar rafa'ahu Allahu ilayhi, sai dai Allah ta'ala ya ɗaukake shi zuwa mahallin irada ta sa, inda yake nufi. Ina yake nufi? Ba mu sani ba.
الله أكبر.
Iyakaci Bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu, Allah azizan, mabuwayi ne, ba a rinjayarsa akan komai, hakiman, mai hikima a cikin duk abin da yake yi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Ba wani ɗaya daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, wato masihiyya, illa la yu'minunna bihi aw yu'minanna bihi, sai ya ba da gaskiya da annabi Isa qabla mautihi, tun gabanin mutuwa ta sa.
Na'am.
Wato sai ya ce annabi Isa manzo ne na Allah, ba dan Allah ba ne.
Kafin ya mutu.
Kafin ya mutu sai ya faɗi wannan.
Duk mabiyan nan.
Sai an nuna masa ya ga hakikar gaskiya.
Ya kan hankali. Ya kan hankali ke.
Sai ya yi wannan imanin, amma zai amfane shi? La yanfa, ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi da komai ba. Amma sai ya yi kirari cewa annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, annabin Allah. Wannan imanin ko shi ake nema a wurin kowa, ya ce a kowa ya ce annabi Isa ɗan wato bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah, kamar yadda musulmi suke faɗa. To shine Ubangiji tabbatar mana nan cewa ba wani ɗaya daga cikin mazawa littafi sai ya yi imani da annabi Isa, wato ya tabbatar cewa wato ainihin annabin Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. To shine ya ce mai
ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
ranar kiyama kuwa annabi Isa zai zama shahidan, shaida alaihim, akan waɗanda suka yi shaidar cewa shi ɗa ne na Ubangiji, bima fa'aluhu, da abin da suka aikata da shi, dan ma bu isa ilaihim, yayin da aka aiko shi gare su, sai ya shaida ga abin da suka ce, ga abin da suka yi.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات نهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Da sababin zalunci, zaluncin waɗanda suka shiga cikin addinin Yahudanci, da sababin zalunce-zaluncensu muka haramta musu ɗayyibatin, waɗansu daɗaɗan abubuwa, uhillat lahum, da aka halatta musu. To wa bi saddihim, haka nan da toshe wasu mutane da karewar da suke wa mutane an sabilillah, kada su shiga cikin addinin Allah, kasiran, kariya mai yawa. Wa ahzihim.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
To da ainihin cin riba da suke yi, suke karɓa, wa kannuhu anhu, alhali an hane su cin riba a cikin Attaura, wato haramun ce a cikin shari'a ta su, kamar yadda take haramun a shari'ar musulunci. Hakanan an hana su da cin su dukiyoyin mutane bil batili, ta hanyar barna, kamar rashawa da ake ba masu hukunci, ko kuma wata hanya ba ta gaskiya ba. Wa atadna lil kafirina minhum azaban aliman, Mun tanadi azaba mai tsananin raɗaɗi ga kafirai daga cikin Yahudawa, kamar yadda muka tanadi azaba mai tsananin raɗaɗi ga kafirai daga cikin wato Masihiyya.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Sai dai arrasihuna matabbata akan gaskiya fil ilmi a cikin ilimi minhum daga cikinsu kamar Abdullahi dan Salam wal mu'minuna da shauran jama'ar muminai daga muhajirina da ansar da masu biyarsu har zuwa ranar kiyama. To waɗannan yuminuna bima unzila ilayk, suna amanna, suna yin imani da abin da aka saukar maka shine alqur'ani, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar gabaninka, wal muqimina as-sala, su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wal mutuna zakka, su ne waɗanda suke ba da zakka, wal mu'minuna billah, su ne masu tabbata akan imani da Allah da ranar ƙarshe. Waɗannan sanutihim, da sannu za mu ba su ajiran sakamako aziman babba shine aljanna. Allah ku samu na.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Allah ta'ala ya ce inna auhayna ilayk. To wannan jawabi ne ga tambayar masu littafi ko Yahudu da Nasara da suke cewa a saukarwa da manzo littafi. Allah ya ce to mun saukar da littafin, mun saukar da wahayi gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa annabi Nuhu da annabawan da suke bayan annabi Nuhu. Annabawan da suke bayan annabi Nuhu ko suna da yawa, su Hudu, su Salihu, su Shu'aibu, duk sun shiga cikin nan, su Shisu, su Idrisu, duk a cikin nan suke, a cikin wannan tabaka suke. To wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa Annabi Ibrahim. Allah yana nuna wa bani Isra'il ko fa kafirai irin yadda ya yi wahayi ga annabawan da suke gaban zamanin manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka nan shi ma ya yi wahayi gare shi. Zancen Allah ku shine wahayi, zancen Allah shine wahayi, ko kuma wahayi shine zancen Allah, ko kuma wahayi shine littafin Allah. To shine ya ce kamar yadda muka yi wahayi, muka yi muka kuma muka yi wahayi zuwa Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail da ɗansa har yau Ishaq. Mun yi wahayi ga jikan Ibrahim shine Yaqub a ɗan Ishaq. Mun yi wahayi zuwa ‘ya'yan Yakubu su ne Asba. Haka nan mun yi wahayi ga annabi Isa da annabi Ayyub da annabi Yunus da Harun da Sulaiman. Sannan Ubangiji da ƙarshe sai ya nuna cewa to me wahayin? Ya ce mun yi wahayi ga wani, mun yi wahayi ga wani, mun yi kamar yadda muka yi wahayi gare ka, mun yi wahayi ga wani, mun yi wahayi ga wani. To amma da ya zo ƙarshe sai ce wa ataina Dawuda zabura, mun ba Annabi Dawuda zabura. Ashe kenan duk zancen wahayin can shine an ba su littafi, abin da Allah yake nufi kenan. Wato maimakon a ce mun yi wahayin littafi gare ka, mun yi wahayi kamar yadda muka yi wahayin littafi ga annabi Nuhu, kamar yadda wahayin littafi ga wani, ga wani, ga wani, Yi littafi da wani sai ce a wahayi, zancen wahayi ne. Sai da ya zo ƙarshe sai ce wa ataina Dawuda, mun ba wa Annabi Dawuda zabura. Wannan zaburar ita ce wahayin da muka yi Annabi Dawuda. Ashe kamar yadda muka yi wahayi ga shauran annabawa waɗanda suke gabaninka, haka nan muka yi wahayi gare ka.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Mun aiki manzanni kad qasasna alayka min qablu, waɗanda muka gaya maka kissoshinsu da yawa waɗanda suke cikin zamaninka, kamar misalin annabi Hudu, kamar annabi Salih, kamar annabi Nuhu, kamar Shu'aibu, waɗannan kamar Shisu, kamar Idrisu, waɗannan duk wahayinsu yana da nisa. Mun sauka mun mun aiki manzanni waɗanda yake mun yi musu daga cikinsu akwai waɗanda muka yi maka kissa ta su min qablu, tun da can ko tun gaban wannan sura. Wa rusulan lam naqsushum alayka, da manzanni da yawa waɗanda ba mu faɗi kissa ta su a cikin Alƙur'ani ba, kamar Hizqilu, kamar Jarjisu, annabin Allah ne wanda aka kashe shi har sau huɗu ana kashe shi, Allah yana raya shi. Wa kallama Allah Musa, Allah ya zantar da Annabi Musa takliman, zantarwa. To.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce mun aiki manzanni mubashirina. Wannan shine sifar annabawan Allah, manzanninsa masu yin albishir ga masu biyar Allah, wa munzirina, masu yin gargaɗi ga masu ainihin saban Allah. Allah ya ce mun aike su ya zuwa mutane saboda me? Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujja, dan kada mutane su samu wata hujja ga Allah. Ce Allah da ka so bi kaza, ai da sai ka aika mana da manzanni, ba mu sani ba, da ba sai a aika mana da manzanni ba. To Allah ya ce to dan saboda wannan ne shi yasa na aiki manzanni. Bayan kuma Allah ya aiko manzannin, kuma da wanda zai ce ba aiko manzannin ba. To shine ya ce li Allah ya kuna ala Allah, li Allah ya kuna lam naksusun alaikum. To ya ce
لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
dan kada wata hujja Dan kada wata hujja ta samu ga mutane wacce za su faɗe ta ga Ubangiji, bayan ku Ubangiji ya riga ya aiko wato ainihin manzanninsa. Wa kana Allahu azizan, Allah mabuwayi ne, marinjayi ne, hakiman, mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi. Na'am.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Masu cewa annabi Muhammadu ba manzo ba ne, kafiran da suke kore annabcin annabi Muhammadu tun daga zamaninsa har jiya har yau har gobe suke yin haka, to shikenan, oho, babu abin da zai tawaye darajar manzo Muhammadu. In duk kafirin da yake ƙasar duniyan nan ma baki ɗayanta, da bayin da 'ya'yan kafiran, bayin na yamma, kafirai na yamma, turawan yamma, iyayen gijin kafirai na ƙasashen duniya, to da kafiran iyayen ɗakunan naku, waɗancan fararen banzan, koɗaɗɗun jajayen banzan, da su da ainihin bayin nasu, bayin su kafirai, bayin baƙaƙen kafirai, bayin jajayen kafirai, to duk ku taru ku ce annabi Muhammadu ba ku faɗa, ku ta faɗa, ku ce ba manzon Allah ba ne. Ya ce lakinillah, Sai dai Ubangiji yashhad, yana kafa shaida bima anzala ilaika, da abin da ya saukar gare ka. Wato ni na riga na san ni ne na saukar maka da wahayin da na faɗa. Tunda Allah ya ce shi ya shaida akan wahayi, wane ne kuma yake da ikon cewa bai shaida ba? In ya ce bai shaida ba kuma menene zai tauyi darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Babu abin da zai tauyi darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina jin haushi in ji kafiran ƙasar nan suna faɗan wata magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin Allah yashhad, sai dai Allah yana shaidawa bima anzala ilaika, da abin da ya saukar da shi gare ka. Anzalahu bi ilmi, ya saukar da shi ne gare ka da iliminsa da saninsa cewa kai wanda ka cancanci a saukar maka da wahayi ne, kuma ba a kanka aka fara saukar da wahayi ba. Allah ya mana lissafin manzannin da ya saukar da wahayi. Waɗancan duk da aka saukar da wahayi gare su mutane ne, kai ma mutum ne, mun saukar maka da wani wahayi. Kafiran duniya, ku je ku ta cewa ba ku yarda da annabcinsa ba. Allah ya yarda da annabcinsa, mu ma da muka ba da gaskiya da shi mun yarda da annabcinsa, kuma akan haka muke fatan Allah ya karɓi auren akan haka da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ubangiji ce wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma suna shaidawa gare ka da abin da Allah ta'ala ya shaidar gare ka cewa kai annabin Allah ne, wahayin da ya sauka gare ka wahayi ne na Allah, ya saukar maka da shi kamar yadda ya saukarwa da dukkanin manzannin da ya faɗa gaban wannan magana. Kuma sai ne kuma wato shi kenan mutum
وكفى بالله شهيدا.
Sannan ya ce Allah ya isa shaida, ya ce ya shaida. Ya ce to kuma shaida idan an ce Allah ma shine shaida, dan wani mai baki da naman alhanzir a kakkafa a cikin haƙoransa ya ce wai shi bai yarda ba. Menene? Duk kafirin da yake duniya ma ya ce bai yarda ba, kowa ya shi ya ce bai yarda ba. Allah ya ce ya shaida, kuma Allah ya yarda da shaida cewa kai manzo ne na Allah. Ko kuma ga mu, in an kasa duniyan nan ai za a samu musulmi. Musulmi nawa ne a duniya? Musulmin Najeriya ne kadai musulmi? Ai ba musulmin Najeriya ne kadai musulmi ba. Musulmin duniya suna nan ko ina ga suna a cikin duniya. Rubu'in duniya yau ta kusan zama musulmi. To waɗannan duk da suka yadda suka ce Annabi Muhammadu khairul anami rasulullahi ne, kuma shi kenan dan ka zo ko ka shiga church ko kuma ka je kana yin wata lacca a wani wuri, wai kai fasto ne ko menene, kana cewa Annabi Muhammadu kaza, kana tsammanin wannan magana za ta tauye darajar Muhammadu rasulullahi? Za ta tauye darajar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Sai ma ka ƙara masa girma, saboda mun san kai maƙiyinsa ne, maƙiyinsa ne, maƙiyin mabiyansa ne. Saboda haka babu ƙauna tsakanin mu da kai har abadan abidi. Man da yake so mu ƙaunace sai dai idan ya shiga cikin addinin musulunci. To mu je mu
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Hakika waɗanda suka kafirta ko wa zalamu, suka yi zalunci.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
To ina kan ko akwai kuskure ne a littafin.
Aya biyu ce
To shi kenan. Hakika waɗanda suka kafirta da Allah, wato suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzannin Allah, suka toshe kada abu addinin Allah, addinin musulunci. To waɗannan duk Yahudawa ne, Kirista ne, Maguzawa ne, wane irin kafiri ne kai, kowaye kai, ga abin da Ubangiji ya ce, kaddallu, waɗannan sun ɓata dalalan ba'idan, bata wanda yake mai nisa a wurin shirya. Wato sun yi wa shirya, su da shirya su ta yi musu nisa, ba su ba shirya. Na'am. To.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Hakika waɗanda suka kafirce wa Allah, suka yi zalunci, wato ainihin na ɓoye abin da aka ce su bayyana shi, Allah ta'ala bai yi nufin liyaghfira lahum, ya gafarta musu ba. Allah bai yi nufin liyahdiyahum tariqan, ya shiryar da su tafarkin shirya ba, sai dai kurin ya shiryar da su illa tariqa jahannam, sai dai su bi hanyar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama zama a cikin ta abadan, har abadan abidi. Wa kana zalika, wannan ku abu ne yasiran, mai sauƙi, ala Allah, ga Ubangiji. Na.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Wannan kiran na duniya ne gaba ɗayanta. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akumur rasulu, sai aka kawo shi bit ta'rif. Can ka gani Ubangiji ta yi rusulan, rusulan, babu alifi da lami. Nan kuwa sai ya ce qad ja'akumur rasulu, wato ma'ana manzo na wanda nake magana a kansa ya zo muku, ya zo muku. Yawwa, shi ne qad ja'akumur rasulu, manzo na wanda nake magana a kansa shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, daga Ubangiji. Idan ban da kafircin kafiri da la'anar kafiri, in baka san abin da Alkur'ani yake faɗa ba, yi ƙoƙari mana ka fahimci me yake faɗa. Ka ji a cikin abin duk da Alkur'ani ya faɗa, ka ji wani abin da yake ba daidai ba? Babu wani abin da ba daidai ba. Duk abin da Alkur'ani ya zo da shi, daga abin da zai gina mutuncin ɗan adam a duniya, sai abin da zai kare shi a duniya, sai abin da zai ɗaukaka shi a lahira, sai hanyar da zai biya tsira, sai inda Allah zai mutunta shi. Gashi nan dai duk shine a cikin Alkur'ani, tsakanin umarni da hani. Babu wani umarni ko hani illa alheri, ko na duniya ko na lahira. Amma baka fahimci Alkur'ani ba, baka san shi ba, haka kurin dan kiyayya ka ce ba gaskiya ba ne. To wannan shine abin da yake Ubangiji ya ce, to manzona wanda ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, to ya zo muku, fa aminu, ku ba da gaskiya, khairan lakum, shi ya fiye muku alheri. Wa in takfuru, amma idan kun kafirta kuka ce ba za ku ba da gaskiya ba, to shikenan ba za ku tauye sarautar Allah da komai ba. Fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, abin da yake cikin sammai da abin da yake kasai mulkin Allah ne. Har ku da kuke ciki, ko kun kangare masa ko ku kangare masa ba, mallakarsa ne, yanda ya so yayi da ku haka zai yi da ku a duniya da lahira. Wa kana Allah aliman, masani ne da komai, hakiman, kuma mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفي بالله وكيلا.
Ya ku waɗanda aka ba su littafi, su ne Nasara ko kuma in ce Masihiyya, La taglu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin sha'anin addininku, shine ku ɗaukaka darajar Annabi Isa ku kai shi inda ba hakan ba ne, ku ce shi ma Ubangiji ne. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada ku faɗa komai ga Allah sai gaskiya. To sannan Ubangiji ya ce, dahir Almasihu Isa ɗan Maryam, wato mai albarka Isa ɗan Maryam, Rasulullah, manzo ne na Allah, wa kalimatuhu, kalima ce kuma ta Allah, alqaha ila Maryam, wanda ya umarnin jefa ta ga Maryam dan ta cikin Annabi Isa. Wa ruhun, kuma rai ne mai tsarki, minhu, daga gare shi. To sai ya ce fa aminu billah, ku ba da gaskiya da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, Isa ko waninsa. Wala taqulu salasa, kada ku ce Ubangiji abu uku shine Ubangiji, kamar yadda waɗanda suke faɗan haka suke cewa an Allah da Isa da uwarsa su ne Ubangiji. In tahu, ku tike daga wannan magana, wato ku daina wannan magana, khairan lakum, shi ya fiye muku. Innama Allahu, ba wani, wato ai Allah ba komai ba ne sai ilahun wahid. Allah shine ilahun wahid, amma an kawo innama, wato Allah nan da kuke ji ba wani ilahu sai shi, shine ilahu kurin a wajensa kurin uluhiyya take, wato uluhiyya ta takaita a wurin Allah, ba za ta je kan wani ba. Ina fata kun gane. Subhanahu, ɗaukaka ta tabbata gare shi, an yakuna lahu walad, ya zama yana da ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da yake cikin sammai nasa ne, haka nan abin da yake cikin ƙasai. Wa kafi billahi wakila, Allah ya isa shine shaida dangane da tabbatar da uluhiyar Allah ko kuma manzancin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Da ɗai Almasihu Isa na Maryam lan yastankifa, da ɗai ba zai yi kyama ko ba zai yi girman kai an ya kuna abdan lillah, ya zama bawan Allah ba, domin bautar Allah ai ɗaukaka ce, ɗaukaka ce, ba inda bauta take zama ɗaukakar da ba ta da iyaka sai wajen bautar Allah. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji ya tambaye shi ya ce da wani sunan kake so in riƙa magana a kanka? Ya ce da ka ambace ni da bawa. Kaga shi yasa a wurare waɗanda suke muhimmai kamar yadda Ubangiji ce subhanallazi asra bi abdihi, ka gani, to da shauran inda ake ambatan ubudiyya. To an yakuna Isa dan Maryam ba zai yi kyama ko ya girman kan ya zama bawa lillahi ga Ubangiji ba. Walal mala'ikatul muqarrabun, mala'iku waɗanda suke abin kusantawa su ma ba za su yi kyama su zama wato bayin Allah ba. Wa man yastankif an ibadati, wanda ya kyama a biran bautar Allah, wa yastakbir, ya girman kai, to fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, Allah zai tashe su a lahira baki ɗaya, zai kuma nuna wa mutane su.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gargari, fayufihim ujurahum, Allah yana cika musu sakamakon ladansu, yana kuma yi musu ƙari min fadlihi, daga falala tasa. Wa amma allazina stankafu, amma waɗanda suka Yi kyama wastakbaru, suka yi girman kai a barin ibada ta sa, to fa sai yu'azzibuhum azaban alima, zai azabtar da su azaba wacce take mai raɗaɗi, ita ce azabar wuta. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, ko ba za su samu wani majibincin al'amari ba gare su in ba Allah ba, wala nasiran, ba za su samu kuma mai taimako gare su ba. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mutane, kad ja'akum burhanun min rabbikum, hakika hujja yankakkiyar hujja ta zo muku daga wurin ubangijin. Wace ce hujja? Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan mun saukar da nuran mubinan, haske mabayyani, ilaikum, ya zuwa gare ku. Na'am.
فأما الذين آمنوا بالله وأتسموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Amma waɗanda suka yi imani da Allah wa atasmu bihi, suka ainihin yi riko da addininsa, to da sannu Allah zai shigar da su a cikin rahama min hutasa, ita ce aljanna. Haka nan zai shigar da su a cikin falala, shine ƙari akan ni'imar aljanna, kamar ganin Ubangiji. Wa yahdihim ilaihi, Allah zai shiryar da su gare shi ga tafarkinsa, siratan mustaqiman, tafarki madaidaici, shine musulunci. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد
Na'am. Na'am.
وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
To Allah ya sa wanda ya yi tambaya nan yake an yi zancen gado, ya ji zancen ‘yar uwa, ‘yan uwa lu'ummai, amma bai ji zancen ‘yan uwa shaƙiƙai ba. To Allah ya sa ina nan.
Na'am.
Kaga zai ji dama na ce da shi ai sai an zo kan zancen.
Yanzu ya zo.
To ya zo, to Allah ya sa ya zo. To ga shi dai zancen yanzu ya zo.
Allah sa.
To shine Ubangiji ya ce wa yastaftunaka, suna tambayar ka, fil kalalati, aburan mutumin da yake kalala. To wal mustafti, wanda ya tambayar shi ne Jabir dan Abdullahi. Dakala alaihi rasul wa huwa la yaqilu maradan fi hajjatil wida. To mu bar wannan dai. Qulillahu yuftikum, shine Allah zai muku bayani fil kalalati, a cikin mutumin da ake ce da shi kalala, shine gashi irin rukun halaka, idan mutum ya mutu, laisa lahu waladun, ba shi da ɗa, ai la walida, ba shi kuma da mahaifi. Saboda haka wannan wanda ya mutu ba shi da mahaifi ko ba shi da ɗa magaji, shi ake cewa kalala. Kalala ke. Ina fata an gani. To ya mutu ba shi da ɗa kuma ba shi da mahaifi. To idan ‘yar uwarsa za ta gaje shi, yaya gadon ta yake? Shi ne Allah ya ce walahu ukhtun, amma yana da ‘yar uwa, ba shi da ɗa, ba shi da uba, amma yana da ‘yar uwa. ‘Yar uwar wace iri? Zancen ‘yar uwa da ummiya mun yi ta a sura, a can farkon sura. To sai ‘yar uwa wacce shaƙiƙiya ko lu'abbiya duk ne, wacce aka haɗa uba da ita, Ko ko aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da ita.
Na'am.
Ina fata an gane. Wato wannan ƴar uwar da ake faɗa, ko shaƙiƙiyarsa ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko ko a'a li'abbiya ce ubansu ɗaya kurin. Amma ba zancen lu'ummiya ba, sabili da an riga an yi shi. To shine ya ce walahu ukhtun, yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma tara, sai a raba abin da ya gada rabi biyu a bata rabi. Shine gadansa. Idan ba wani magajin wanda zai gado da asirci, wato wanda yake gadon gwanjin dukiya, shi kenan raguwar rabin sai a kai shi bitar mali. Ina fata an gane.
Masha Allah.
Shi ne ce falaha nisfu ma tarak, sai ta gaji rabin abin da ya bari. Wa huwa shi fa, to in shi ne fa, shi kalalan wanda ba shi da ɗaɗin ba shi da uwa, ‘yar uwarsa ta mutu, yaya zai gaje ta? Ita an ce idan ita ce, idan shi ne ya mutu to za ta gaji rabin dukiya ta sa. Amma shi fa in shi zai gaje ta, yaya gadon ta yake? Gashi ice wa huwa yarithuha, shi yana gadanta in lam yakul laha walad, idan ba ta da ɗa. To in ba ta da ɗa sai ya gaje dukiya gaba ɗaya.
Duk gaba ɗaya.
Duk gaba ɗaya.
Ya gaje gaba ɗaya.
Duk gaba ɗaya. Saboda shi namiji ne, ita kuma mace ba ta gadon dukiya gaba ɗaya. An gane wannan?
Na'am.
To amma fa in kana laha waladun fa, idan kwada a ce tana da ɗafa, me zai gada? To ya ce fa in kana laha waladun zakarun fala shay'a lahu. Ba da komai, sai dai kuka yaro ko anini ko kwabo ko kanshi.
Allahu Wanke ido kawai zai yi.
Sai dai wanke shi kalalan mana ba ka san muke zance ba ne.
Allahu Akbar.
An gane?
Na'am. Allah saka dai.
To shi ne, to shi ne, yawwa yawwa.
Lalle wannan ya zo da daidai da wasiƙa. Daidai wasiƙa ya zo.
Wa in kana tasnatayn fa, idan ƴan uwan da ya bari shi kalalan da nake faɗa, idan ƴan uwan matan da ya bari, wancan an ce ƴar uwa guda ɗaya za ta gaji nisfu rabin dukiya, in shi ne zai gaje ta in ba ta da ɗa dukkanin dukiya. Idan kwa tana da ɗa, lahul buka, ya mata kuka ko ya tashi. An gama? To shi kenan. To amma idan su biyu ne fa, ƴan uwan mata su biyu ne, ko kwa sun fi biyu, to daga biyu dai ko da dubu ne, idan sun zama wato su biyu ne, ko da kuma su nawa ne, falahuma sulusani, sai a kasa dukiya kashi uku, a ɗebi rabo biyu a ba su su ƴan uwan nan mata. Wa in kanu, idan ku sun kasance ikhwatan, ku riƙa lura fa,
Allahu Akbar.
idan ita kaɗai ce za ta gaji ɗan uwanta kalala, a ba ta rabin dukiya. Magana da na fara faɗa kenan.
Na'am.
Idan kwa shi zai gaje ta fa, in ba ta da ɗa gaba ɗaya, har ya rage komai. Idan kwa tana da ɗa, ya kuka ya fice.
Kashi uku kenan.
Yawwa. To idan kwa ƴan uwan matan da za su gaje shi su biyu ne ko sun fi biyu ba, sai a ba su sulusani, wato a kasa dukiya kashi uku, a haɗa rabo na ɗaya da na biyu a ba su, su raba a tsakaninsu. Saura kashi ɗaya shine zai tafi baitul mali idan ba wani wanda yake wanda zai asirci. So idan kuwa ‘yan uwan da suka gaji kalala maza ne fa da mata, mutum ne ya mutu ya bar ‘yan uwansa maza da mata, maza da matan nan shaƙiƙai ne ko li'abbai ne, duk dai ne, babu bambanci. Yaya gadon yake? To shine Ubangiji ya ce falil zakari misli hazzul unsayaini, sai a raba wato ainihin kamar yadda idan ‘ya'yanka za su gaje ka, za a ba ɗa namiji rabo biyu, sahami biyu, a ba mace sahami ɗaya. Idan an ba wa namiji silai 30, to ya mace sai a ba ta silai 15. To idan ‘yan uwan nan maza da mata ne, su ma haka za.
Namiji zai gaji abu biyu, sahami biyu, mace za ta gaji sahami ɗaya. Wato inda mace ta samu sile 15, to shi ka sai a bai sile 30.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah yana bayyana muku an tabillu dan kar ku bata, ai dan kada ku bace ku kuskure. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masanin komai ne, wato ainihin saboda haka yake muku bayani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ilmun mirasi nisful ilmi, wato ilmin gado rabin ilimi ne. In ka iya shi to ka iya rabin ilimi, shaura rabin to.